Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mamana da kuma Asma Husna kenan ko? Ina taya ku murna da Allah ya muku baiwa da haddace littafinsa na Qur'ani, kuma ina congratulating mahaifinku, dan uwa Honorable Alhaji Mustapha Bala Dawaki, akan tsayawa da ya dan ku haddace littafi din, kuma ina godiya ta musamman gare shi da ya ɗauko ku takanas ta Kano kuka kawo mun ziyara da ku da iyaye mata. Allah ya saka da alkhairi. Nasiha ta gare ku shine kullum ku tuna hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, hadisi na Bukhari na 527, da cewa mafi alherin ku gaba ɗaya shine wanda ya koyi Qur'ani kuma ya karantar da Qur'ani. Da haka yanzu kuna kan koya, sai ku je ku riƙa karantar da kannanku. Na biyu, Qur'ani in an haddace shi ba a gama hadda ba sai ana muraja'a, wato revision, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi. Kuma revision na Qur'ani ba a kammalawa har a koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In kuka koma gida sai ku riƙa ware time, ko da a weekend ne ko da awa ɗaya kullum, ku riƙa koya wa kannanku. Shi in kana karantar da shi, to wanda ka mallakan yana ƙara tabbatuwa ne. So iya da matuƙar muhimmanci. Kuma na biyu, a dage wajen ganin sanin ma'anarsa, saboda ba haddace Qur'ani ne kadai muhimmi ba, sanin ma'anarsa da aiki da shi. Shi yasa Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira, Isra aya ta 9. Cha shi Qur'ani hikimar saukar da shi shine don ya nuna mana hanya madaidaiciya, hanyar da za mu yi nasara a duniya kuma za mu yi nasara a lahira, ba a duniya kadai ba. Don haka a yi riko da sanin ma'anarsa da kuma aiki da abin da yake karantarwa. Muna roƙon Allah ya taimake ku. Mahaifi da ya tsaya yara suka haddace Qur'ani, hadisai da yawa sun bayyana gobe kiyama zai tashi a filin kiyama ne a matsayin kamar mai sarauta, kamar His Royal Highness. Za a sa masa kayan sarauta da alkebba da abubuwa na isa. Ina roƙon Allah ya sa a samu wannan gobe kiyama. Da iyaye mata, iyayenku mata, su ba za a sa musu irin alkebba na sarauta na har dalilin kun haddace Qur'ani. Yanzu wannan da kuka saka alkebban ko, to a lahira da iya ikon Allah iyayenku mata su ne za su saka. Muna roƙon Allah ya ba su. Mu ma iyayenmu da suka tsaya muka yi karatu din, Allah ya musu wannan gata da yake waɗanda 'ya'yansu suka yi. Mu ma 'ya'yanmu da suke hadda, Allah ya mana baiwa da wannan. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Mabruk alfu mabruk, ina taya ku murna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.